Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Illolin da sutura matsatstsu ke haifarwa ga jikin mace. Yanayin sanya suturar matan Hausawa na da bambanci da yadda mazan ke sanya sutura. Bincike ya nuna a zamanin da mata sukan sanya sutura ne daidai da al'adansu, inda sukan sanya riga da zani da kuma mayafin zani domin suturta jiki, wanda hakan ke sanya duk inda matar Bahaushe ta shiga ba ta ɓoyuwa kuma za a iya gane ta, saɓanin tun asali da Malam Bahaushe ke sanya warki da ganye kafin zuwan addinin Musulunci. Sai dai zamani abokin tafiya, a halin yanzu ya zo da irin nashi tsari na sanya sutura, wanda a wannan zamani matan Hausawa ke sanya riga da fatari wato siket ko riga da zani mai yanka-yanka ko waryaye wanda aka fi sani da fisis. Haka kuma zamani ya zo da yadda ake ɗinka dogayen riguna daban-daban kamar file ko fisis da kuma fitted gown, wanda duk waɗannan ba 'yan mata kaɗai ke sanya su ba har ma da matan aure. Ga kaɗan daga cikin amfanin sanya sutura. Sutura tana kariya daga wasu cututtuka da kan iya shiga kai tsaye a fatar mutum. Sutura na fito da ni'imar mace da kuma bambanta ta da jinsin namiji. Sutura na ƙara fito da kyawun mace na asali. Sutura na ƙara wa mace martaba da ƙima har ka ga ana girmama ta. Ta ɓangaren masu ɗinki kuwa sun bayyana irin alfanun da suke samu sosai ga ɗinkunan mata, da yadda yake saurin kawo musu riba, wanda ba wai ga maza masu ɗinki kaɗai ba, har da mata waɗanda suka iya yin ɗinkin zamani kuma suke yin sa yadda ya kamata. Sai dai kuma mun samu wasu raɗe-raɗin cewa sanya matsatstsun kaya da 'yan matan yanzu ke yi na da illoli. To ba mu tsaya ba, sai muka tuntuɓi ƙwararrun likita na asibitin da ke cikin Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, wato Dr. Bala Gadanga, inda ya yi mana ƙarin haske a kan lamarin. Ya bayyana mana cewar sanya matsatstsun tufafi na taimakawa wajen takurewar magudanan jini har ya kai ga toshewa, wanda hakan na da matuƙar illa ga lafiya kuma ga rayuwar al'umma. Sanya matsatstsun tufafi na da illoli domin yana kawo matsala ga sinadarin tishu na jikin ɗan adam, in ji Dakta. Haka kuma ya ci gaba da cewa matsatstsun tufafi na taka rawa ainun wajen haifar da cutar nan ta sanyin mata wato infection, saboda rashin samun wadatacciyar iska da ya dace jiki ya samu tare da hana zufa fita yadda ya kamata daga jikin ɗan adam yayin da zufan mace ke komawa cikin jiki, wanda hakan sam ba shi da kyau ga lafiyar ɗan adam kuma yana da illa ga rayuwa. Da wannan ne kuma Ilmantarwa TV ke cewa ya kamata mata su hankalta su rinƙa sanya suturar da ta dace don samun kwanciyar hankali da kulawa da lafiya, kasancewar sanya matsatstsun tufafi na ɗaya daga cikin dalilan da ke haifar da yawan matsaloli fyaɗe ga 'yan mata kuma yana taimakawa wajen tsagewar fata a cikin lokacin hunturu wato sanyi. Allah ya datar da mu, amin.